باب أي الإسلام أفضل. حدثنا سعيد بن يحيى بن سعيد القرشي.
Na'am.
قال حدثنا أبي قال حدثنا أبو بردة بن عبد الله بن أبي بردة عن أبي بردة عن أبي موسى رضي الله عنه قال: قالوا يا رسول الله، أي الإسلام أفضل؟ قال: من سلم المسلمون من لسانه ويده.
Masha Allah. To dai ma'anansa ne illa wannan ya zo da afdalul Islam dan ya khaffafa mana cewa watan makami ne maɗaukaki a cikin musulunci din, wanda shine mafificin makamai. Kuma wannan suna cikin abubuwan da ya kamata mu riƙa mai da hankali a kansu, watan a hasken karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin ma'anin kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Da yawa muna zuwa mu ta laliban abubuwa a wajen da ba nan ne suke ba, muna zuwa mu ta kwankwasa ɗakin da ba nan ne ake neman a buɗe mu shiga ba. Kuma in kana kwankwasa ɗakin da ba nan ka zo ba, ba kowa ma a ciki, saura ko shekara za ka yi ba za a buɗe ba. To wannan matsalar tana nan. In muna so mu ƙara kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, ga sunan, sai mu koma zuwa ga waɗannan karantarwar mu ga menene abubuwan da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya aje mana na dalilan tarakki da dalilan ƙarin kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
باب إطعام الطعام من الإسلام.
Kuma kun ga mun lura hadisi bai ce a watan wanda suka cuce ka ko wanda, dan da yawa suna fakewa da, dan da yawa in mutum yana so ya barrara wa kansa barna, yana da hanya biyu: ko dai ya fitar da mutanen daga musulunci, tunda man salimal muslimuna aka ce, to shikenan sai ya fitar da su daga musulunci, sai ya halatta wa kansa cin mutuncinsu, ko kuma ya haɗa su da manya, ya ce sun yi wani abu ne, ya awwala wani aikin su a cikin manya, sun yi wa wasu manya wani abu ne a ta'awilinsa, don ya barrara wa kansa. Dan dama da wahala in mutum musulmi ne mumini ya shiga cikin irdin wasu ba tare da ya nema wa kansa mubarrir. To kuma ba hakika in ka kalla za a ga kawai dai nema wa kai mubarrirat ne wanda ba da asali a cikin addini. A mutum ya yi ƙoƙari ya zama yaslamul muslimuna min lisanihi wa yadihi. Al muslimu kuma shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kira musulmi. Na'am.
باب إطعام الطعام من الإسلام. حدثنا عمرو بن خالد قال حدثنا الليث
ابن سعد.
عن يزيد عن أبي الخير عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم: أي الإسلام خير؟ قال: تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف.
Masha Allah. Wannan hadisin shine isnadin shi duka misriyun ne. Yana cikin hadisai nadirai ƙwarai a cikin Bukhari wanda isnadu kulluhum misriyun. Har Abdullahi ibn Amr, Allah ya kara masa yadda, za a ce misriyun mautan ko? Ya annahu dufina fi Misr. Allah ya kara masa yarda gaba ɗaya. So ga yanan wannan hadisin an ce anna rajulan sa'ala ɗin nan, an ce sayyidina Abu Dharr al-Ghifari shine yi tambayan. Kuma kage yana da ma'ana mai girma. Abu Dharr, Allah ya kara masa yarda, yana cikin masu rauni ba almajirai, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san almajiri ne, ya san baya da hali, ko ya san ba mai kuɗi ba ne, amma da aka tambaye shi, da ya tambaya, saboda haka ce ai ciyarwa sai attajiri, sai mai hali. In an ce a ciyar, kana tunanin kawai ana yi da mai kuɗi ne. Wanda aka faɗa ma wannan yana cikin mafi rauni, rashi na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma manzan Allah shi bai ma yadda ma ya halatta mutum ya kwana da kuɗi a hannunsa ba a mazhabansa. Bai yadda kana da ₦10 ka kwanta bacci da ₦1 ba. Dole kafin kai bacci ka fita daga dukkan abin da ka mallaka a mazhabansa. To amma kaga shine Allah subhanahu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wannan karatun ta hanyarsa: tutimu ta'ama wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Taqra'u salam, za mu zo a afshu salama bainakum, amma in muna son mu kula da taqra'u salam, yawanci galiban muna fahimtar abubuwa fahimta bahit, wato fahimta sama sama, sathi ko. Afala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum? Afshu salama bainakum, afshu salama bainakum, afshu salama bainakum. Bai tsaya kawai a cikin ka hada mutum salamu alaikum, salamu alaikum da baki ya wuce, ka yi da shi ko zuciyanka ba salamu alaikum ba, assalamu alaikum, wal iyazu billahi. Afshu salama bainakum, ya da risalar musulunci na zaman lafiya ake nufi.
Da dukkan halittan Allah da al'umman musulmi da sauran dukkan halittan Allah, takra'u salama ala man arafta wa man lam tarif bidun istisna, musliman kana aw ghayra muslimin. Ina nufin ba wai faɗi watan shi musulmi zaka karanta mashi sallama nutqan, ghairu muslimin zaka abbara mashi sallama amalan. Wato a nutukin baki, wannan nutukin baki ƙarami ne akan amal. Allah subhanahu wataala ya ɗaura maka haƙƙi ka nashara sallama zuwa ga har wanda ba musulmi ba a aikace. Amma Allah subhanahu wataala ya fardanta maka na nutukin baki ne kawai zai keɓe shi zuwa ga musulmai kadai. Saboda haka a taqra'us salama ala man arafta wa man lam tarif. Na'am.
باب من الإيمان أن يحب لأخيه ما يحب لنفسه. حدثنا مسدد قال: حدثنا يحيى عن شعبة عن قتادة عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم، وعن حسين المعلم قال: حدثنا قتادة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه.
ما شاء الله. مسدد ابن مسرهد ابن مرعبل، suna cewa Ibnu Musarbal, Ibnu Arandal, Ibnu Sarandal, Ibnu Gharandal. Sunan shi gharib jiddan. A ko da yake wasu sun ce alqaw ne na kakanninsa, ba sunayensu ba ne. A ga yanan da isnadin shi, shi kadai ya tasrihi bit tahdith, ya ruwaita daga Yahya ibn Sa'id al-Qattan, ya ruwaita daga Shu'ba. In muka lura hadisin an yi tahwili wa an Husayn al-Muallim qala haddathana Qatada, amma mun sani kuma a dukkan malaman hadisi babu wanda yake kin tadlisi kamar Shu'ba. Ko ya an azniya khairul li min an udallis, maganan sani ai ko Shu'ba ibn al-Hajjaj. Saboda haka wannan tahwilin isnadin da kawo isnadi da ta hanyar Husayn al-Muallim kawai dan a ƙara ruwaito wata hanya ne, amma ba wai dan an a nan Shu'ba a ciki ba. Na'am. An Anas an Nabi sallallahu alaihi wasallam: la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wannan mun sani dai, mun san ma'anan shi, shi ma kuma ka ga min as'abil ashiya, shi ma abu ne wanda ba zai haƙaƙu ba sai da samun sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum ya san cewa duka alkhairi daga wajen Allah ne, duka sharri Allah ne mai ɗaukewa, ya san cewa abin da Allah ya kaddara ma bawa ba abin da zai canza shi, ya san baya da dai kowane irin hammi na duniya. Idan bawa ya haƙƙaƙa wannan, to shi kenan zai zama yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhair. Na'am.
باب حب الرسول صلى الله عليه وسلم من الإيمان.
Na'am.
حدثنا أبو اليمان قال:
Bal huwa al-iman, huwa al-iman. Na'am.
قال أخبرنا شعيب قال
Da yake dai dama min yana zuwa ba da ma'anan tab'id ba ko? Na'am.
حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة.
Afwan, kamar meta, kamar meta, mun yanke ka.
حدثنا أبو اليمان قال: أخبرنا شعيب.
Al-Hakam ibn Nafi'. Na'am.
قال: حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: فوالذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده.
Masha Allah, masha Allah. To ga irin dai wannan hadisin da isnadin shi daga Abul Yaman, Al-Hakam ibn Nafi ne ya ce akhbarana Shu'aib wa ibn Abi Hamza qala haddathana Abu Zinad Abdullah ibn Zakwan kenan ko, an al-A'raj an Abi Huraira. Riwayan Imam Malik ya shigar da tsakanin al-A'raj da Abu Huraira, ya shigar da Abu Salamata ibn Abdurrahman, ko da yake wasu na ganin cewa waham ne, amma dai Allahu alam, kila kuma wani isnadin ne a al'araj ya ruwaita hadisin aliyan wa nazilan, wallahu alam. To fa wallazi nafsi biyadihi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi. Za mu ga riwaya ta gaba, wa nasi ajma'in. Wannan dai ba wani abu da zan faɗa muku, gudun kuma muke jin abin da duk bayanan da za mu iya faɗa ɗin. Allah ya saka da alkhairi.
حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال: حدثنا ابن علية عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم حا.
نعم.
وحدثنا آدم قال: حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين.
Allah, wan nasi ajma'in, masha Allah. Wan nasi ajma'in, min bainin nasi ajma'in nafsuhu. Saboda haka ba ma sai an ce min nafsihi allati baina janbayka ba. Cewa wan nasi ajma'in ya shiga ciki, duk da za mu karanta wannan. Shi wannan irin wannan khitabin yana kunsan mai magana ko baya kunsa, za mu karanta usulul fiqh. Na'am.
باب حلاوة الإيمان. حدثنا محمد بن المثنى قال: حدثنا عبد الوهاب الثقفي قال: حدثنا أيوب عن أبي قلابة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار.
Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. To wannan dai hadisi shi ma ga yanan sanannen hadisi ne, kun san shi, shi ma duk ma'anoninsa dai a wajen ku muke ji. Thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman. Wannan yana nuna cewa al-iman yana da halawa wanda ma'abutan shi na gaskiya suke samun shi. Can hadisi ya ce zaqa ta'mal imani man amana billahi rabban zuwa ƙarshe. To kaga ta'amul imani mataki ne, halawatul imani kuma mataki ne, sannan kuma can zaka aka ce. So mustawan shi bai kai mustawan waje da halawatul iman, don waje da halawatul iman ya zama ya bi jikinsa gaba ɗaya, kuma zaƙin imanin ake magana. Don haka wato ba abin da yake so kamar imani da Allah subhanahu wataala a wannan yanayi. So mataki ne dai a gaba, kamar yadda duka muka saba faɗi, wato Allah subhanahu hadisi ya ce siwahu ma saboda tarkizi akan wannan dai bamir na cewa a san cewa ana nufin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a ciki, kar ma a kawo wani iltifati a kan ma'ana din. Na'am, an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri kama yakrahu an yuqzafa fi an-nar. Na'am.
باب علامة الإيمان حب الأنصار. حدثنا أبو الوليد قال: حدثنا شعبة قال: أخبرني عبد الله بن عبد الله بن جبر قال: سمعت أنسا عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: آية الإيمان حب الأنصار، وآية النفاق بغض الأنصار.
Masha Allah, alhamdulillah. A wannan hadisin gane da isnadin shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda abin da ya sani zai faru da ansar, satajiduna atharatan min ba'd. Dan haka ya sanya abubuwa da yawa, duk yawancin waɗanda suke da irin wannan, sayyidina kamar Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yarda. Kaga yawancin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi saboda abin da ya sani zai faru da shi na wato jafwa da abubuwa dai na mutane da sauransu, wanda yake tun ma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na rayi suka fara gani, ko wanda sayyidina Abdul Al-Abbas ibn Abdul Muttalib ya zo yana ga wa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama me ya sami waɗan Qurayshawa in sun haɗu da junansu, gashi in sun haɗu da mu kuma iyalin ka ga yanda suke mana. To saboda haka dai shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi, ya faɗa mashi wannan hadisin wanda yake cewa wallazi فلق الحبة وبرأ النسمة إنه لعهد رسول الله صلى الله عليه وسلم لي ألا يحبني إلا مؤمن ولا يبغضني إلا منافق. To saboda haka dai a dukkan ma'anansu ne wannan ayatul imani hubbul ansar wa ayatul nifaqi bughdul ansar, ma'anansu ɗaya, illa na Sayyidina Ali ya fi ƙarfi a ma'anan hasri. Wa Allah yuhibbaka illa kaza, watan shi an yi amfani da illa, la wa illa, za mu karanta shi yau insha Allah a cikin karatun usulul fiqh cikin mafahimul hasri, la wa illa, a lokacin da shi kuma na yi amfani da takdim da ta'khir, wanda yake shi ma malamai dai suna ganin cewa watan a min mafahimul hasri, ko da yake akwai saɓani a kansa, duka dai daga cikin mafahim al-mukhalafa. To dan haka dai wato wannan Allah subhanahu wataala ya ba al'ansar wannan saboda abin da suke na itharin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da iwa'in sa, wanda yake duk wanda ya san su ba wannan sunan da ta'allukin su da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya haifar musu da wannan duk wani abu saboda hidiman su ga janabin sayyidina Rasulullahi sauransu. Dan haka in zaka so, zaka so su dan san sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
باب حدثنا أبو اليمان قال
Da kaji babun, afwan, da kaji babun dama kamar yadda muka faɗi a karatun baya, To ci gaba ne na babin da ya gabata, in dai babu unwani. Saboda haka shi ma hadisin da zai zo har yanzu yana magana ne akan ansar da falalansu. Na'am.
حدثنا أبو اليمان قال: أخبرنا شعيب عن الزهري قال: أخبرني أبو إدريس عائذ بن عبد الله أن عبادة بن الصامت رضي الله عنه، وكان شهد بدرا وهو أحد النقباء ليلة العقبة، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحوله عصابة من أصحابه: بايعوني على ألا تشركوا بالله شيئا، ولا تسرقوا ولا تزنوا ولا تقتلوا أولادكم، ولا تأتوا ببهتان تفترونه بين أيديكم وأرجلكم، ولا تعصوا في معروف، فمن وفى منكم فأجره على الله، ومن أصاب من ذلك شيئا فعوقب في الدنيا فهو كفارة له، ومن أصاب من ذلك شيئا ثم ستره الله فهو إلى الله، إن شاء عفى عنه وإن شاء عاقبه، فبايعناه على ذلك.
Allah Allah Allah. To alhamdulillah, ga wannan hadisin nan dai da isnadin shi daga Abu Yaman Hakam ibn Nafi' daga Shu'aib ibn Abi Hamza da isnadin shi. A'idh ibn Abdullah sahabi ne bil wilada, tabi'i ne bil riwaya. Bai ruwaita hadisi daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, ko da yake wasu daga cikin wanda suka ta ba da tarajum din sahaba sun sa cikin waɗanda suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda haihuwan shi ya kai ya haka ya ga haka din. Ubadatu ibn Samit ya ci wannan hadisin, ya bashi labari. Wa kana shahida Badran, mun ga yadda suke watan fifiko a wajen su, mun sani dai wannan. Wa ahadun nuqaba lailatul Aqaba, waɗanda suka yi bai'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai'atul Aqaba amina. To anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala wa hawlahu isabatu min ashabi, an yi saɓani cewa wannan ya faru ne a ranan Aqaba din ko ya faru ne a ranan tata shajara. To Allahu alam, amma dai mafi inganci shine a ranar Aqaba din. To ga yanan abubuwan da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya shartanta musu, kuma suka yi mashi bai'a akan wannan abin. Wannan yana cikin asalin karɓan sharaɗi a cikin bai'a ko kaga ba kowa ne sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya masa wannan sharuɗan da zai bashi musulunci ba. A ko kowane mutum da irin sharaɗin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Jarirun da Abdullahi, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce: "Tubayi'uni alal islam wa Allah tas'ala ahadan shay'a", ko ba za ka tambayi kowa komai ba, sharaɗin da aka yi maka kenan. To haka kowanne dai da irin abin da aka yi masa bai'a akai, kuma in ya riga ya karɓi wannan sharaɗin to yaltazimuhu a cikin kowane yanayi, fi sarra'i wa darra, ba zai yarda, domin wannan sharaɗin da ya karɓi musulunci kenan, sharaɗin da ya karɓi dukkan alƙawuran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa kenan a kansu. Na'am.
باب من الدين الفرار من الفتن.
Na'am.
حدثنا عبد الله بن مسلمة نعم.
Alqanabi.
عن عبد الرحمن بن عبد الله بن عبد الرحمن.
A'a, ba an Malikin ba, an Malikin.
نعم.
Abdullahi ibn Maslama ai rawun Malik ne.
نعم.
Mun faɗa a satin da ya gabata ko? Na'am.
نعم.
Na'am.
عن عبد الله، حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن عبد الرحمن بن عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي صعصعة عن أبيه عن أبي سعيد الخدري أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوشك أن يكون خير مال المسلم غنم يتبع بها شعف الجبال ومواقع القطر، يفر بدينه من الفتن.
Na'am. Allah Allah. To wannan hadisin ganin da isnadin shi, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce: yushiku an yakuna khairu malil muslimi ghanamun yatba'u biha sha'af al-jibali wa mawaqi al-qatari, yafiru bidinihi min al-fitan. Wato wannan yana nuna mana idan lokacin fitina ya faru, to dan adam ya nisanta, ko da yake nisantan fitina da himma ya fi nisantan fitina da jiki. Wato kana cikin mutane shine hulɗa ko kana cikin mutane da muhalatansu, amma ka yi uzlansu da zuciyanka. Shine abin da sufaye, Allah ya kara musu yarda, suke magana da jalwa bayan halwa. Mutum zai shiga cikin jalwa Da mutane baya, amma shine yafi watan makamul jalwa din, amma ya tabbatar ya sami halwa din da ake nema, kuma ko da ya shiga cikin jalwa din ya zama jikinsa dai yana tare da mutane, bai nisance su ba. Shi yasa cikin sahabbai akwai wanda sun fita daga cikin mutane irin Sayyidina Abu Dharr din ya koma Rabza, amma duk da haka an tabbatar da wanda suka zauna cikin mutane din su ne abin fifitawa. Don haka dai ka zauna cikin mutane, ka ɗauki cutansu, ka yi haƙuri da shi, amma ka nisanci shiga cikin fitina. Kuma kamar yadda muka ce, irin wannan zamanin da muke ciki yana cikin zamanukan fitina. Ko kada ka yadda ya zama da hannunka cikin abin da zai ƙara shattata al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kada ka yadda ya zama da hannunka cikin abin da zai zama ya ƙara kawo baraka cikin addini. Kada ka yadda wani makirci, duk dai wani abu da kasan ana yi mara kyau ga addinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka nisance shi. Sannan kuma arzikinka, dukiyanka ya zama al'afaf, watan mafi karanci, mafi albarka. Shi yasa aka yi misali da ghanamun yatba'u biha sha'af aljibali wa mawaqi alqatr. Ma'ana kaga sha'af aljibal dai ba gonakin kowa ba ne, balle ka je a ce dabbobinka sun fada gonan wani, suna cin ciyawa ne da Allah ya ba su. Mawaƙi alƙatri ma ga yana ruwa ne da ciyawar da Allah subhanahu ta'ala ya samar a wajen. Saboda haka ka kiyaye abin da kake ci da abin da kake kiwatawa daga kowane irin shubha. Sannan kuma ka wadata da shi. Mun sani dai wato ya zama dukiyanka, mutum ya zama mai kana'a, mai ba rashin kwaɗayi da yawa kamar irin wannan zamanin. Don duk mutumin da zai istikthar to zai wuya bai cuɗanya da haramci ko irin mu'amala da banki da sauran waɗannan abubuwan da sauransu, za a shiga daga cikin shubuha a fada cikin haram da sauransu. To saboda haka ɗan adam kar ya zama mai istikthar a wannan yanayin, ya zama mai nisantan dukkan abin da yake shubha. Kuma watan in muna karanta waɗannan, kar mu ɗauka lokacin fitina, lokacin su ma bai kai ni ishar ɗin abin da yake lokacin mu na fitina ba, illa su abin da suke kira fitina mu ba ma gani. Yanzu ɗazu muna tafiya da Sayyidi Munir, nake magana irin abubuwan da na gani ana bukukuwa yau a garin Zaria, ana ta bukukuwa. Saboda haka za a ga 'yan mata da shiga, wato duk dai wani abu na maguzanci, duk wani abu na maguzanci, kawai sunan maguzancin ne ba a faɗa ake cewa musulunci, amma duk wani al'ada na maguzanci shi ake yi. Kuma mutane sun saba. Ina gani lokacin wanda na fara gani, sai da ne fakin na yi magana, muna tare da malam, sai da ne fakin na yi musu magana da hikima, na ce su gyara wata shiganta bai yi mun ba, na ce yar taimakan wata magana ta gyara shiganta. Da muka wuce ban faɗa masa ba, sai muka je na ga wasu wanda nasu ya fi muni, kuma ga iyayensu a tsaye, maza ba mata ba, iyayensu maza duk suna tsatsaye, ba wani alaman istinkar a idan kowa daga cikinsu. Irin ma'ana sun saba gani har ya zama ba sa ganin wannan abin ba daidai ba. Tun ana yi sa mayafi a ɗan yafa shi ta kafaɗa, aka zo an cire shi gaba ɗaya, ana tafiya kamar irin tafiyan irin wasu dai kabilu wanda mu ba al'adarmu ba ne. Yarinya ta shiga haka ga yanan kawai kaya matsatsu da sauransu a cikin garuruwan, bayan irin abubuwan da ake na biki da fajirci da fasikanci da menene. To duka waɗannan su ne fitan, ko waɗannan su ne fitan waɗanda yake ya wajaba mutum ya gudu idan ba zai iya ba da gudunmuwansa cikin gyaran su ba. Kuma abubuwan da ya kamata kenan, don duk abin da wannan hadisan suke koya mana kenan. Kaga ana maganan imani ne, amma Allah ya kara masa yarda bai tsaya yana ta mutane bayanin wasu abubuwa da wasu suke mai da hankali akai su kaɗai ba, ko ba tsaya ana maganan shika-shikan tauhidi da sauransu da makamanta. A'a, an haɗa komai da komai, har ga yanan ma ana maganan tut'imu ta'ama wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif, har man
عرفت ومن لم تعرف.
Yana cikin al'iman, ko saboda mu gane shi al'iman din kallon mutakamil ne, ba inda wasu ke ɗauka ba an mai da imani nazariya kawai, inda kana zuwa masallaci, kana sallah, kana azumi, kana kaza, kana shiga a zahiri na mu'minai, shikenan ka zama cikakken mu'mini, ko da halayenka gaba ɗaya cutar da mutane ne da damfara da sauransu. Mafi yawan mutane wanda kake ganin su irin sabbaqun a cikin zahiri a ibada da sauransu, tafiya umra da makamantan waɗannan abubuwan, ba wanda ya kai su. Kuma ko da yake wasu ma dama sun yi fatawa kuɗin gwamnati ya ba haram ba ne cin shi ko satan shi.
To ire-iren dai waɗannan abubuwan su ne suke za su haɗu su samar da mu'mini, ba kawai theory da nazariya ba.